بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على قدوة خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha ta gaskiya da kuma tashar Plus, ina mana sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, zaman da ya gabata na koro bayani akan ƙauna da kuma nuna soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda na yi ƙoƙarin bayyana alfanu nata da kuma amfaninta ga mumini a nan duniya da kuma lahira. Ba tare da tsawaitawa ba, ina so in daɗa tuna mana cewa soyayyar da za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta gaza nuna masa godiya ba akan fafutuka da ya yi akan sai mun zama mun shiga cikin zurin waɗanda Allah ya yarda da su. To kaku wanda ya maka wannan, idan baka nuna godiya a wajensa ba, to ai ba abin da za a kira ka sai butulu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na yi bayani a bayanin da ya gabata, an yi Isra'i da Mi'raji da shi, da ya je bai faɗi buƙatarsa ba, bai faɗi buƙatar iyalansa ba, buƙatar al'ummarsa ya faɗa. To kaga wannan kawai ya isa ya sa mu ƙaunaci manzon Allah, mu so manzon Allah. Balantana shi kansa ya faɗa, ya ce soyayyarsa ita ce tsaraka ta wato samun ci gaba tsakanin bawa da ubangijinsa. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu zamanto cikin masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadisi wanda Sayyidi Anas ne ya rawaito shi. Wani sahabi ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da manzon Allah, annabi, yaushe za a yi tashin kiyama? Sai manzo Allah ya ce da shi, a'a, wane mai aka tanadan mata? Ya ce, to a gaskiya ne annabi, ban tanadan mata yawan sallah ba ko yawan azumi, sai dai kawai ni na san ina son Allah, ina son annabinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u, sai manzo Allah ya ce da shi, anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Sai dai Anas ya ce ba mu taɓa jin daɗi irin na wannan ranar ba. Annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. A nan ‘yan uwa, soyayya ibada ce, bai kamata ka ɗauki soyayyarka ka ɗora ta ba a kan abin da ba zai amfane ka ba. A nan so nake in kira ga matasa waɗanda za ka ce za ka kawai za ka ga wani ɗan ƙwallo kawai ka ji kana son sa, zuciyarka ta cika da son sa, idan da za a gaya masa baƙan magana kai sai ka daki mutum. Ko kuma masu kallon fina-finai, mutum ya ga wani jarumi ko wata Indiya ya ji yana santa, sannan fa ba da wasa ba ne. To duk ire-iren waɗannan ababe, wannan hadisi ya nuna mana cewa a kauce masu. Domin me? Almar'u ma'man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kaga idan ka sa son wannan jarumin a zuciyarka, ko ka sa son wannan ɗan ƙwallon a zuciyarka, ko ka sa son wani wanda son sa ba zai amfane ka ba a lahira, to kaga ka ƙwari kanka, tunda manzon Allah ya ce kowa wanda yake so shine zai tashi da shi, kuma shi zai zauna da shi. Idan ɗan wuta ne, soyayya ka za ta ja ka har ka zama kana cikin wuta, Allah ya kiyashe mu. Idan kuma na kirki ne, soyayyar tasa za ta ja ka ku zauna a inda yake a aljanna. Wannan hadisi, Riwayar tana da kaloli da yawa. Wannan wacce na kawo, sai dai Anas ya ce ba mu taɓa jin daɗi irin wannan maganar ba. Sai dai Anas ya ce abin da ya sa muka ji daɗinta, ni na san ina son Allah, ina son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina son sahabbansa. To kaga wannan ya nuna mana cewa idan dai soyayyarka ta gaskiya ce, bai kamata a ce ka so wani abu na annabi ba ka ƙi wani abu nasa ba. Wannan soyayya ta zama gurguwar soyayya, ta zama makauniyar soyayya. Domin me? Domin su sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tilas ne mu so su, tilas ne mu darata su. Saboda me? Saboda su ne mutanen da suka tsaya, suka ba da kansu, suka ba da rayuwarsu, suka ba da mutuncinsu, suka ba da dukiyarsu, kai ta kai wasu sun bar garuruwansu kawai domin addinin nan ya samu tabbata bisa bayan ƙasa. Ka kuwa wa'annan mutane idan ba a nuna musu ƙauna ba, to ai an ɗauki maracin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani yake cewa Allah Allah fi ashabi, law anna ahadakum tasaddaqa, law anna ahadakum, law anna li ahadikum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ɗayanku yana da kamar dutsen Uhudu, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Manzo Allah ya ce sahabban nan nawa dan Allah, dan Allah kada su zamanto karan bara. La tattakhiz ashabi ghardan, ma'ana kada ku riƙe sahabbai na su zamanto karan bara. A wani hadisin manzo Allah ya ce da mutum zai ciyar da abin da ya kai dutsen Uhudu ya ciyar da shi saboda Allah, to ba zai kai mudunnabi na gero ko garin kwaki da sahabi na ya ciyar ba. Kaga wannan yana nuna fifiko da daraja ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fifikon sahabbai na akan wani kowaye to ya fi kowaye ma adal anbiya wal mursalin. Annabawa da manzanni ne kawai sahabbai na ba su fi ba, amma duk wani mutum wato in dai yana cikin al'ummata to sahabbai na sun fi shi daraja. A nan nake so in ja hankali ga 'yan uwa cewa kamar yadda Sayyidi Abu Muhammad ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, mai risala ta mazhabar Imamu na Maliki, da ya zo wajen irin wannan maganar, abubuwa da yawa sun faru tsakanin sahabban manzon Allah su ya sunansu. To amma ai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Sahabban manzon Allah an yi su sun wuce, abin da suka yi na lada sun samu, wanda suka yi na kuskure Allah ya gafarta musu. Saboda mai radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yardar Allah, sun yarda da Allah. To kaku wanda Allah ya yarda da shi, ina za a ce kuma a ce zaman zarginsa da kuma wani tonan silili, ai yayi kaza, ai yayi kaza, wane yayi wa wane kaza, wane yayi wa wane kaza. Wannan musulmi mai neman lahira mai kyau bai kamata ya shiga cikin wannan ba. Abu Muhammad mai risala cewa yake wal imsaku amma shajara bainakum, da kamewa ga barin abin da ya faru tsakanin sahabbai. Babu shakka wasu abubuwa sun faru, amma kai me amfanin ka ɗauko waɗannan ababen ka rinƙa tallarsu? Wane ya daki wane, wane ya gaya wane bakan magana. A yanzu idan ka zo kana faɗar wannan abu, me amfaninsa? Kana son ka dasa gaba, kai kana fesin, kana bayan wane, baka bayan wane, kana ganin wannan wajen tsira ne? Wannan ba daidai ba ne. Sahabban manzon Allah mu kame gabarin faɗar abin da ya gudana tsakaninsu, balantana mu rinjaya mu ce wane ne mai laifi, wane ne mara laifi, balantana abin ya kai ga tsinuwa da tir da Allah wadare da abubuwan da ba su dace ba. Nikan ba 'yan uwa misali da wannan. Na ce misali mutum ne ya zo ya samu babarsa ta ci kwalar ubansa, to me zai yi a nan? Shi kenan uwar za ka kai wa duka ko uban za ka kai wa duka? Duk wanda kai ba kai daidai ba, kuma ka ɗauki maracin, me za ka yi? Kawai haƙuri za ka bayar. In ba za ka iya ba da haƙuri ba, ka fita ka tafiyarka. Amma ka ce ka goyi bayan uwarka akan ubanka, to baka ɗauki mai cin ba. Ko ka goyi bayan ubanka akan uwarka, to baka ɗauki mai cin ba.
To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke, ba daidai ba ne a ce mu rinka taɓa mutuncinsu. Shi yasa sai dai Anas ya ce na tabbatar da ina son Allah, ina son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina son Sayyidi Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ma'ana duk sahabban manzon Allah yana son su. Wannan shine abin da ya zama wajibi ga dukkan musulmi wanda yake da rabo a wajen Allah, ya ji dukkan sahabban manzon Allah yana son su. Abin da yasa ƴan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajar su ba wai daraja ce ta karatu ba, ba wai daraja ce ta yawan sallah ba, ba wai daraja ce ta yawan azumi ba, a'a daraja ce ta cewa annabi ya zo, kafirai sun ce ba su yadda ba, su kuma sahabbai sun yadda, sun ce sun ji sun gani, ko addini ya tabbata ko su rasa ransu. Wannan shine darajar su. Kuma kaga wannan abu wa zai iya samun irinsa? Ya riga ya wuce, su suka yi suka samu, abun ya wuce. Duk yadda kake son annabi ba za ka kai darajar sahabban manzon Allah ba. Duk yadda za ka yi aiki na ibada na neman yardar Allah ba za ka kai darajar sahabban manzon Allah ba. Saboda me? Saboda Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kai kuma yanzu kake nema, kana da tabbas Allah ya yarda da kai? Nema kake yi. Sai ran da ka mutu, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sai idan kana bauta wa Allah har mutuwa ta zo maka, to a nan ne zaka san cewa Allah ya yarda da kai ko kuma Allah bai yarda da kai ba. Ala ayi hal, wannan bawan Allah ya ce, ma a'adatta manzo Allah ya ce ma a'adatta laha, sai ce ma a'adatta laha min kasrati salatin aw siyamin wala sadaqatin, min kasrati salatin, min kasrati salatin wala siyamin wala sadaqatin, walakin uhibbu Allah wa rasuluhu. Qala anta ma'a man ahbabta. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tare da wanda kake so. Banda wannan, akwai wani sahabi wata rana, wasu malamai suna cewa Saubanu ne, wasu kuma sun ce wani sahabi dai kawai ba a faɗi sunansa ba, daɗa Saubanu ne ko kuma akwai wani wanda shi ma yake da irin wannan yanayin na Saubanu. Ya zo ya ƙura wa manzan Allah ido, yadda manzan Allah yake ba a iya cika ido da shi, ba ka iya ƙura wa manzan Allah ka cika idonka da kallonsa, saboda kwarjini da daraja dole sai ka da kanka. To wannan mutum ya zo ya ƙura wa annabi ido, ko ƙyaftawa baya son yayi. Annabi ya ce wane lafiya? Ya ce annabi to gani dai. Ya ce me ya same ka? Ya ce wallahi annabi wani tunani ne ya zo man. Da idan misalin in na yi sha'awa, na yi shauƙin in ganka, sai in zo, in kana waje in ganka, in baka nan in zauna har sai ka fito. Sai wani tunani ya zo man, na ce to yanzu ni in na mutu ko kuma annabi ya mutu, ina zan sake ganinsa? Tunda in annabi ya mutu za a tafi da shi ne cikin annabawa da siddiƙai da shahidai, bayan Allah manya-manya, ka gani ba ni ba ganin annabi. To shi yasa na yanke shawara, na ce zan zo in ebi rabona na ganinka, tan ɗayan abin da na faɗa bai faru ba. Manzo Allah ya ce wannan shine abin da yake damun ka? Ya ce annabi shi yake damuna. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Akwai aya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan Allah ya saukar da ita ne akan wannan sahabin. Allah ya ce waɗanda suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin wannan qadiyar, a wannan qadiyar ce wannan aya ta sauka. Ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, su waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya masu ni'ima, minan nabiyina daga annabawa, wasu siddiqina da siddiqai, wasalihina da kuma bayin Allah managarta, wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan karabkar, wannan tawagar madalla da ita. To kaga a nan wato sai ka ce soyayya tana da wata ƙugiya, tana da wani maganaɗisu, tana da wani sirri na jan masoyi a kai shi matsayin da bai kai ba. Kuma ko a nan duniya za ga cewa in dai akwai soyayya tana sa mutum ya samu matsayi wanda ya fi ƙarfinsa. Mutane wasu suna suka sufaye, suna cewa to ai su sufaye suna cewa wai muridi ya so shehinsa kamar ya yi biyayya ga shehinsa, kamar yadda mai wankin mai gawa za ta yi sallama, za ta sallama ga mai wanke ta. To wannan magana da an yi adalci sai a tambayi sufaye me yasa suka faɗe ta.
Domin abin da yasa sufaye suna sane da cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba abin wani abin halitta kowaye a saba wa Allah. Saboda haka duk mutumin da ya ce ya ba da umarni da a saba wa Allah, ba za a bi shi ba kowaye. To amma a tsari abin da yasa ake son soyayyan nan da sallamawa tsakaninka da mi shehinka, tsari ne na rayuwa. Akwai wani malami da yake cewa innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama. Malami da likita, in dai ba girmama su kai ba, ka darata su, ka nuna abin da suke tare da shi yana da daraja, to ba za su taɓa fito maka da ainihin wato baiwar da Allah ya masu ba, sai dai a yi maka birbir kawai ka tafi. Amma idan suka gane cewa kana da daraja, suna da daraja a wajenka, suna da mutunci a wajenka, to a nan ne za su ƙura a daka akan ainihin wato bukatunka. Kuma idan yanzu muka duba, nakan ce mu duba a wajen siyasa, wane fate ne zai zaɓi candidate ɗan takara wanda yake yana hawan katanga? Kaga ba zai yiwu ba. Duk wanda kaga fate ta tsai da shi a wani matsayi, to an yadda da cewa masoyin fatan ne, mai biyayya ga fatan ne, mai kuma yi wa fatan ne hidima. Shi za a ɗauka a tsaye da shi candidate. To harkar duniya ce za ta zama haka, amma harkar lahira za ka rinka gudu da susar katara kuma ka ce ka samu abin da kake so. To wannan ba wai yana nufin shehanai suna nufin abisu wato makauniyar biyayya ba, ko kuma kiɗimammar biyayya ba. A'a, su suna da masaniyarsu, suna da masaniyarsu. Babu abin da zai sa ainihin shehin ɗariƙa ya ce ka saba wa Allah saboda biyayyar da za ka yi masa. Idan ko ya ce ka saba wa Allah akan biyayyar da kake za ka yi masa, to wannan Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu biyayya ga abin halitta wajen saba wa Ubangiji. Kuma su abin da suke cewa, in za ka nemi shehin, to ka nemi gwani ƙwararre, malami mai jin tsoron Allah. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adabi, yake cewa wa tulub murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imaman saliha. Yace malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kama yitin dawaman takhburi. Yace ka in zaka nemi shehin ɗariƙa, wa tulub murabbiyan, ka nemi wanda zai tarbiyyantar da ranka, ka nemi khabiran ƙwararre, ma'ana ba ɗan jigari-jigari ba, ba ɗan acaɓar ainihin wato harkar waliyai ba, a'a, wanda yake mutamakkini, nasihan kuma mai nasiha, ba wanda san zuciyarsa za ta sa ya ƙyale ka ba. Domin akwai za ga cewa ba duka aka zama ɗaya ba. Akwai shehanan da idan muridansu su ne masu wawar kyauta da wawar ladabi, sai su basu su rinka aikata abin da bai dace ba. To wannan baya halitta. In aka yi wannan, to an kauce wa ka'ida ta tasawufu. Wannan ba daidai ba ne. Nasihan, wanda in kai ba daidai ba nan take zai ce dan me aka yi kaza, kada a sake yin kaza, saboda Allah ya hana, annabi ya hana. Amma wanda idan ane masa wawan kyauta ko ane masa wawan ladabi zai shiru ya kyala muridi ya aikata abin da yake so, to wannan ya karya harkar tasawufu kuma ya kwari kansa. Saboda me? Saboda ya zamanto jagora zuwa ga bata. To Shehu Ibrahim ya ce wa tulub murabbiyan khabiran nas kamil irfanin, wanda yake da cikakken sanin Allah, imaman shugaba, salihan mutumin kirki ba mutumin manza ba. To in ka samu irin wannan shehin, malliku nafsaka, ka bashi kanka, fala tudabbiri, kada ka ce ka rinka gudu kana susa katara. To in kai haka, kai ma za ka zamanto ƙwararre a cikin sanin Allah. Amma idan ka je ka samu ɗan jigari-jigari ko ɗan acaɓar malamai, ka bashi kanka, shikenan. Kaif ma yakunu al-murabbi yakunu al-murabba alayhi. Yadda duk mai training yake, haka wanda aka yi training zai tasa. Saboda haka harkar tasawufu harka ce wacce take a tsare, a shirye, kuma harka ce wacce take da kitabu da sunna ake binta. Amma za ka ga cewa saboda abubuwa magabata suna tafiya, mamaya suna mayewa, kuma za ka ga wasu guraren mamayan ba a yi karatun ba, kawai sha'awar matsayin ake, shikenan sai a rungumi shugabanci a yi ta tafiya. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an.
ولكن يقبضه بموت العلماء حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤساء جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Manzo Allah ya ce Allah baya karɓar ilimi ya ƙwace shi kamar yadda yake ƙwace mulki idan ya ba mai mulki. Domin Allah tabaraka ta'ala yana cewa qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka. Kaga wa tanzi'ul mulka, Allah yana ƙwace mulki ne da ƙarfin kudura, ba dan mai mulkin yana so ba. Amma ilimi Allah baya haka. Yace Allah baya karɓar ilimi intiza'an, fisgewa, kwacewa da ƙarfi, walakin yaqbiduhu bi mautil ulama, yana karɓar ilimi ne da mutuwar malamai. Idan malamai suka mutu, jahilai suka yi wanzu, shikenan har sai ya kai fa abin ana cewa to yanzu gashi malam wani ya rasu, ya zami ba mai karatun, sai a ce to sai mu ɗauko wani tunda yana ya iya sa kaya, ba zancen karatu ake ba, ko kuma a to a gara dai wani wani ya fi iya magana, ya fi iya magana cikin jama'a, babu karatun. Manzo Allah ya ce to ba wannan ne hadarin ba. Fasu'ilu, sai a tambayi irin waɗannan malaman, fa'aftau, sai su ba da ansa bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, fadallu, sai su bata, wa adallu, kuma su batar da wani abu. To kaga wato ire-iren waɗannan ababe suna buƙatar in dai mutum yana layi yana son adalci, to ya tambayi masu yin abun hujjar yin abun. Kullum nakan ce ba daidai ba ne mutum ya ɗauki littafi na wani fanni ya yi masa karatun jarida, ba daidai ba ne. Kowane fanni sai ka samu mai fannin, ka koyi fannin a wajensa. Ina san ko da jarida idan ka ɗauka, idan ana magana akan abin da baka da background a kansa, sai dai kawai ka karanta. Amma idan aka yi magana akan abin da kake da background a kansa, za ka ce yes, wannan daidai ne ko kuskure ne. Misali, idan ana magana siyasa a cikin jarida, kai baka da ilimin siyasa, sai dai ka karanta kalmomi. Ko kuma ana magana science a cikin jarida, baka da ilimin science, sai dai kawai ka karanta kalmomin turanci. Ko kuma ana magana akan education, harkar ilmantarwa, baka da ilimin education, sai dai kawai ka rinka karanta kalmomi. To saboda haka kowane littafi, kowane fanni yana buƙatar a ce ka san kana da background akan wannan fannin, ma'ana kana da masaniya akan wannan fannin. Ala ayi halin yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wa'annan mutane guda uku, ina fata ban manta su ba, wanda manzon Allah ya faɗa. Yawa, ina magana ne akan mutumin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna wato soyayyen manzo Allah, ya ce yana kallon sa saboda ya ibi rabansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To ina fata kaga riwayar ta zama kala biyu ce. Wacce riwaya ta Anas wacce manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba tana nan. Wannan riwaya kuma wacce shi wannan mutum ya zo ya kura wa manzon Allah ido, kaga ita ma tana nan. Har aka saukar da ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Wato in kana son annabi so na sosai, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai hada ka da ainihin annabi a cikin aljannarsa. Magana isu na soyayya ko kuma kugiya ta soyayya ita za ta ja ka ainihin ta kai ka wajen annabin. Yan uwa, da yawa za ka ji waɗanda suke cewa ai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda Allah ya faɗe shi a cikin Alkur'ani. Wannan nake ganin kamar an yi saurin ba da ansa ko kuma an yi saurin magana ba tare da an yi bincike ba. Idan muka je a suratul Tauba, Allah tabaraka ta'ala ta 24, Allah tabaraka ta'ala yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi'amri inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Imamu al-Qadi a cikin Ash-Shifa nasa yayi bayani yake cewa Allah ya gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya, musamman dai ana magana da mumine ne. Allah yake cewa kul, gaya musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku su kuka fi so fiye da Allah da annabi, ko kuma kun fi son ƴaƴanku fiye da Allah da annabi, ko kuma kun fi son ƴan uwanku fiye da Allah da annabi, ko kuma kun fi son matanku fiye da Allah da annabi, ko kun fi son danginku fiye da Allah da annabi, ko kuma kun fi son wata dukiyarku fiye da Allah da annabi wacce kuka tsawurwurta, Ko kuma wani kayan kasuwanci wanda kuke da shi, wanda kuke ganin ba kwa son ya tasgaro, kuna son ya samu kasuwa, kun fi son sa da annabi. Wa masakinu tardawnaha, da kuma wani guest house ko wani gini, ko wani abin nan wato gidaje da kuka yi, wato waɗanda suke kamar waɗanda ake na ƙinya, mutum ya samu fili ya gina gida 20, 30, 40, saboda me? Yana ganin ko da ya za a yi shi zai taimaka masa ko ya taimaka wa 'ya'yansa. To wannan idan shi ne mafi soyuwa a wajenku fiye da Allah da manzansa da kuma taimaka wa addinin Allah, wa jihadin fi sabili. Jihad a nan ‘yan uwa ya kamata mu gane cewa jihadi ba ƙitali ba ne. Jihadi shine ana yin sa ne da dukiya, ana yin sa da kai. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. A taimaka wa addinin Allah da dukiya da kuma wato kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in shi kuka fi so fiye da Allah da annabinsa da kuma taimaka wa addinin Allah saboda Allah, to fatarabbasu, ya ce ku yi sauraro hatta ya ce Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu Ubangiji la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar waɗanda suke fasikai. A nan ‘yan uwa idan muka duba za mu ga waɗannan ababe da Allah ya lissafta. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. Kaga ababe ne takwas. Wa'annan ababe guda takwas idan muka yi tsan muka lura a rayuwar duniya, su ne ababen da ɗan adam yake kai da kawo, yake faman neman su, yake faman ya same su. Wa'annan ɗin gaba ɗaya su ne Allah ya tarkata. Ya ce to idan ɗaya daga cikin wa'annan ko wa'annan su ne kuka fifita fiye da san Allah da san annabi da kuma taimaka wa addinin Allah, ya ce to ku jira. Fatarabbasu, wannan wato gargaɗi ne, ana cewa da shi at-tahakkum. Ku jira shikenan, ma haɗu da ku, ku jira, ba dai haka shi kuke so ba, to ku je ku yi. Kaga wannan akwai ban tsoro a cikin wannan maganar. Hatta ya ce Allahu bi amri, har lokacin da ya fage za ta bayyana. An ce ya fage ba ta ƙarya sai dai tonan asiri. Idan aka je kiyama, kaga a nan ne mutum zai ga me ya ƙunso ya taho da shi lahira. Duk kayan da za ka tafi da su lahira, in dai babu son annabi a cikinsa, to wannan kayan to yana da matsala. To amma idan akwai son annabi shikenan. Shi yasa Allah ya ce fatarabbasu, ku saurara, ai ranar ƙin dillanci tana zuwa, shine ranar tashin kiyama. Hatta ya ce Allahu bi amri, har tashin kiyama ta zo. Kaga wannan akwai ban tsoro, akwai firgitarwa. Yace inna Allaha, haƙiƙa Allah la yahdil qaumal fasiqin. Kaga daga nan ya nuna cewa waɗanda ba sa ƙaunar annabi, ba sa son Allah da annabi da taimakawa addinin Allah, waɗannan kawai batattu ne, kawai batattu ne. Wanda ya ga kansa cikinsu to sai ya roƙi Allah ya fitar da shi, ya yi ainihin wato tserar da shi daga wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi. Abin da yasa wannan hadisi zaka yi ƙoƙari ka sake kawo shi, saboda waɗanda suke ganin soyayyar da ake wa annabi kamar wata soyayya ce ta daka, ko kuma wata soyayya ce wacce za ta iya sa a kauce wa daidai. To saboda haka manzon Allah ya bayyana cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi. Ɗayan ku baya zama mumini har sai zuciyarsa ta yadda da abin da na zo da shi. Idan soyayyarka ta zamanto kana son annabi, amma abin da annabi ya ce ka yi ba ka yi, to wannan sunanta soyayya ƙarya. Idan annabi ya kana son annabi, annabi ya ce a yi kaza, ka zama ba za ka yi wannan abun ba, to soyayyarka ta zama ta ƙarya. To saboda haka kaga ya kamata mu gane cewa a training da ake wa bayin Allah na su so manzan Allah, su girma manzan Allah, wannan rigakafi ne kafin, wato tun ana da dama kafin damar ta kuce. Akwai hadisi Wanda Imamul Mazhabi ya ruwaito shi, malaman hadisi da dama sun ruwaito shi, inda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka sa shi a cikin kabari akwai mala'ikun da za su zo masa. In suka zo masa sai su tayar da shi, su ce kai na kwance tashi. Sai a nuna masa wani mutum a ce ma taqulu fi hadha, me za ka yi wannan waye, me za ka faɗa akan wannan? Fa ammal mu'minu mu'mini fa yaqulu muhammadur rasulullah amanna bihi wattaba'nahu. Sai ce ai wannan baka san shi ba, ai annabi Muhammad ne wannan, shi ya zo mana da addinin gaskiya, muka gazgata shi, muka ba da gaskiya da shi, muka gazgata da shi. To sai su ce da shi to ka kwanta ka yi bacci, dama mun zaci za ka faɗa haka. Daga nan sai a buɗe wa mutum raga daga aljannarsa zuwa kabarinsa, ya rinka samun ni'ima ta aljannarsa yana cikin kabarinsa, yana barzahu. Wannan shine kullum nake ba mutane misali da air condition. Air condition ɗin nan za ka ga cewa ta raga ne ainihin sanyin yake shigo wa ɗaki. Kundin ma ana kai shi waje ne, ragar ce kawai za ta shigo, shikenan daga nan sai iskan ya rinka shigowa. Ko da yake dai tsarin abin nan su science suna ta ƙoƙarin yadda za a yi modernizing, yadda za a gabatar da wasu abubuwa, za a sabunta ƙirar wasu abubuwa da yadda suke su dawo kamar abin nan. Amma abin da nake cewa wannan yana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaunarsa tana da alfanu. Munafiki ko wanda ainihin wato bai wa annabi daraja, in ya ga annabi sai ya ce to ai ni wannan ban san shi ba, ni ban san shi ba, to ya zan yi bayani a kansa? Sai mala'iku su daki mutum da makama'a, wata guduma ce ta ƙarfe, sai ya nutse a ce me ka je yi duniyar, a nuna maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka san shi ba, aikin me ka je yi? To kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da wanda suka ba da gaskiya da magana tabbatacciya, suna raye da in za su mutu da bayan sun mutu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da wannan ne nake cewa yan uwa sai wani jikon idan Allah ya sake sada mu, Allah Ubangiji ya amfanar da mu da wa'annan abubuwa. A madadin wannan gidan talabijin na Gaskiya da kuma Plus, ina fata Allah Ubangiji ya amfana da mu da wannan abu. Allah ya ba mu ikon jin wannan abu ya zamanto abin da muka faɗa ɗin nan ya zamanto mu iya yin aiki da shi. Abin da na faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba da lada a kai, abin da ne kuskure kuma Allah Ubangiji ya gafarta min, ya ainihin wato yi mana afuwa. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.